Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa ƙasashen Turai da dama, ciki har da Birtaniya da Faransa, sun soma sassauta dokar kulle da suka kafa domin daƙile yaɗuwar coronavirus. Gwamnan jihar Tillaberi da ke yammacin Nijar ya ce wasu 'yan bindiga akan babura sun kai harin bazata inda suka hallaka mutane 20. A Bauchin Najeriya, gwamnati ta kafa dokar kulle a wasu ƙananan hukumomi da ke fuskantar barazanar annobar corona. Yayin da a can jihar Kano kuma Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kafa dokar tilasta amfani da takunkumin fuska a faɗin jihar daga yau Litinin.
Kowa ya yi amfani da wannan safa da take rufe baki da hanci. Saboda haka jami'an tsaro mun riga mun gaya masu cewa sa wannan safa ya zama dole. Duk wanda bai sa wannan safa ba, an riga an ba da umarni lallai a kama shi a miƙa shi ga kotu tafi da gidanka.
To za mu ji yadda Kanawa suka karɓi wannan umarni. To shin ko kiwon akuyoyi na iya sauya rayuwar mata?
Ya yi kyauta, ya yi kyauta, ya ki Husna. Kowanne da sunanta. Akwai Husna, akwai 'yan mata, akwai 'yar biyu, akwai 'yan uku. Kowanne duk wacce na kira ɗaya bayan ɗaya, in dai na kira sunanta za ta fito.
Za mu ji yadda wata jiha a Najeriya ke amfani da akuyoyi wajen fidda mata daga talauci. Amma yanzu ga labaran duniya. Birtaniya ta kasance ƙasa ta baya-bayan nan da ta sanar da soma sassauta matakan da ta ɗauka masu tsauri don yaƙar annobar corona. Sai dai sassaucin zai aiki ne kawai a cikin Ingila. Firaminista Boris Johnson ya ce za a baiwa wasu mutane damar komawa ayyukansu, sannan za a ɗage dokar taƙaita wato fita motsa jiki, muddin mutane za su bi umarnin baiwa juna tazara. Idan an shawo kan annobar zuwa wata mai zuwa, za a buɗe shaguna da makarantu. Sai dai 'yan adawa sun ce har yanzu gwamnati ta gaza ba da sahihan bayanai da amsa tambayoyin mutane. Yankunan Scotland da Wales da Ireland ta Arewa sun ƙi amincewa da wannan sabon umarni. Sun kuma nuna za su ci gaba da mutunta dokar zaman gida. Faransa a yau Litinin za ta soma ɗage wasu dokokin da ita ma ta kafa bayan kasancewa cikin ƙasashen da suka sanya dokar kulle mafi tsayi a Turai. Shaguna da akasarin makarantun firamare za su buɗe, za a baiwa mutane damar tafiya da ta kai ta kilomita 100 daga gidajensu, da kuma haɗuwa da abokai da 'yan uwa har ma sai dai kada su yi yawa a wuri guda. Sai dai shugabannin shagunan wato sayar da barasa da cin abinci da sinima za su ci gaba da kasancewa a rufe nan da mako 3. Waɗannan sabbin sharuɗa za su yi aiki a Paris da yankunan arewa maso gabashi inda annobar ta fi shafa. Amfani da takunkumin fuska zai zama wajibi. Su ma ƙasashe irin su Belgium da Switzerland da Jamhuriyar Czech da Ukraine da Girka duk sun ɗau irin wannan mataki na sassauta dokar kullen. Gwamnan jihar Tillaberi da ke yammacin Nijar ya ce wasu 'yan bindiga akan babura sun kai harin bazata inda suka hallaka mutane 20. Gwamna Tijjani Ibrahim Kaitalla ya ce an kai harin ne akan wasu ƙauyuka uku tare da wawushe kayayyakin shaguna da sace dabbobi. A watan Disamban bara sama da sojoji 170 aka kashe a wasu hare-hare uku a yankin da ke iyaka da Mali. A makon da ya gabata, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗi cewa ƙungiyoyin jihadi a yankin Sahel na amfani da damar da suka samu a wannan yanayi da duniya ke fama da annoba wajen kai sabbin hare-hare. To waɗannan labaran na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Sanata Chuck Schumer na jam'iyyar Democrats a Amurka ya buƙaci ma'aikatar sojin ƙasar ta yi bayani akan dalilan da ya sa ta ba da damar amfani da ɗaya daga cikin magungunan da ba a sahale ba wajen yi wa wani soja da ke fama da cutar corona magani. Sanata Schumer ya ce ma'aikatar ta yi bayani akan dalilan da suka sa ta yanke wannan shawarar da yin gaban kanta wajen amfani da maganin hydroxychloroquine da ya zarce dala 200,000. Maganin na malaria dama dai shugaba Trump ya sha tallata cewa yana maganin cutar corona duk da cewa babu shaidar da ke tabbatar da hakan. Sanatan dai ya ce akwai buƙatar ma'aikatar ta yi bayanin ko ta fuskanci matsi lamba ne daga fadar White House ko gwamnati wajen amfani da maganin kan waɗanda suka kamu da coronavirus.
Mahukunta a birnin Guadalajara na Mexico sun ce sun gano gawaki akalla 25 da aka binne a wuri guda. Yanzu haka dai an tono gawakin domin yi musu gwaje-gwaje. Ana dai zargin daga cikin mamatan akwai mambobin ƙungiyoyin daba da aka kashe a lokacin hatsaniya, sauran kuma ana tunanin mutane ne aka yi garkuwa da su. A Guadalajara da ke jihar Jalisco an sha gano irin waɗannan kabarurruka da ake binne mutane da dama a ciki. A ranar Asabar wata ƙungiya ta iyalai wadda suka ɓata suka yi kira ga jami'an da kada su tsayar da bincikensu duk da annobar koronar da ake fama. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashin Hausa na BBC. To madalla, bari mu soma rahotannin namu da batun annobar coronavirus. Da yawa daga cikin ƙasashen da suka ɗauki matakan kulle a faɗin duniya saboda taƙaita yaɗuwar cutar corona sun sassauta. Wannan kuwa na da nasaba da yanayi ko tattalin arzikin ƙasashen da ya fara shiga ko yanayin da tattalin arzikin ƙasashen ya fara shiga saboda dokar kullen. To kowane hali ƙasashen duniyar ke ciki a yaƙin da ake da wannan annoba ta corona? Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
Za mu fara rahotannin namu ne kan wannan cuta ta corona daga Najeriya, inda adadin masu cutar ya zuwa daren ranar Lahadi ya kai 4,399. Hukumar takaita cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar NCDC ta wallafa a shafinta na Twitter cewa an samu ƙarin mutum 248 da suka kamu da cutar a jihohin ƙasar 17, abin da adadin masu cutar 4,399 yanzu. Kazalika waɗanda suka warke ma sun ƙaru, haka waɗanda suka mutu ma sun ƙaru. A cikin jihohin da aka samu waɗanda suka sake kamuwa da cutar akwai jihar Legas wacce ta samu mutum 81, sai Jigawa mutum 35, Borno 26, Kano 26, Bauchi 20, Abuja 13, Edo 12, Sokoto 10, Zamfara 7, Kwara 4, Kebbi 4, Gombe 2, Taraba 2, Ogun 2, Ekiti 2, Osun 1 da kuma Bayelsa 1. Haramta cunkoso ko taruwar jama'a a yayin jana'iza a Afirka ta Kudu ya taimaka matuƙa gaya wajen tursasa mutanen ƙasar barin wasu al'adu idan mutum ya mutu. Wannan haramci ya biyo bayan ƙaruwar cutar corona a ƙasar. Yawanci dai akan tafi binne mutane da dama a lokaci guda kuma a mutane ƙalilan da ke halartar jana'izar. Shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ne ya bayar da umarnin cewa a daina duk wani taron jama'a saboda gudun yaɗuwar cutar corona. Wata sabuwar doka da gwamnan birnin New York ɗin Amurka Andrew Cuomo ya kafa wa ma'aikatan da ke aiki a gidan gajiyayyu ita ce dole a yi musu gwajin cutar corona a kowane mako 2. Duk gidan kula da gajiyayyun wanda ba su bi wannan doka ba, Mr. Cuomo ya bayyana ya ce to lalle suna cikin haɗarin soke lasisinsu. Mr. Cuomo ya bayyana a jiya Lahadi hakan. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin sassauta dokar kulle a birnin. Ana sa ran garuruwan da jihohi makwabta za su sassauta dokar a ranar 15 ga watan nan. New York dai ta zamo birnin da annobar corona ta fi ɗaiɗaitawa a Amurka, inda kawo yanzu mutane sama da 26,000 suka mutu. Wasu 335,395 kuma suka kamu da cutar. Baki ɗaya Amurka mutane fiye da miliyan guda ne suka kamu da cutar corona, sama da mutum 79,000 kuma suka mutu. Har yanzu 'yanci rani a Indiya na ci gaba da rasa rayukansu a ƙoƙarin da suke na koma garuruwansu na asali saboda dokar kullen da aka sanya a ƙasar. Yawanci da 'yanci ranin kan ɓuya a cikin babbar motar da take kwaso kaya, inda idan aka yi rashin sa'a motar ta yi haɗari kuma sai a samu matsala. 'Yanci ranin dai na ƙoƙarin barin Indiya ne saboda abin da aka wato aikin da ya kai su garuruwan nasu na aikatau babu shi saboda wato dokar kulle.
To madalla, a gaida Sharifiya da wannan rahoto. To a Najeriya, gwamnan jihar Bauchi ya umarci mataimakinsa Bala Tela Azare da ya koma garin Azare da zama domin taimakawa wajen yaƙi da annobar coronavirus. Wannan dai ya biyo bayan samun yawaitar masu kamuwa da cutar a garin da kuma yawaitar mace-mace da ake samu, inda ya tabbatar da mutuwar mutane 150 a cikin wata guda. A yayin wani taron manema labarai a jiya, gwamnan ya kuma sanar da saka dokar hana fita ta ba dare ba rana a ƙananan hukumomin Katagum da Zaki da kuma Giyaɗe saboda daƙile bazuwar cutar.
Ga dai ƙarin bayani da kwamishinan lafiyar jihar Dr. Aliyu Maigoro ya yi wa Abdu Halilu dangane da bayanan gwamnan.
Ya nuna musu yadda ake dan samun karuwan wayannan masu ciwo na mashakon ko COVID-19 a wannan jiha ta ta Bauchi. Kuma musamman local government ɗin da suka fi tasowa kwanan nan su ne local government ɗin Katagum, wato garin Azare. To wannan kuma ya kasance da su mutanen Azare suke mu'amala da ita wannan jiha ta Kano da kuma Jigawa, wanda in sauraro na biyowa zai lura cewa an samu cututtukan nan da yawa a wannan jihohi. To saboda haka ba ma son mu bari sai a yi nisa, shi yasa His Excellency Gwamnan Bauchi ya ga ya dace ya tura wani babban jami'insa wanda zai je yankin Azare ya duba ya lura da yadda ayyuka suke kaiwa suke komowa na fannin kula da su waɗanda suka kamu da wannan ciwon, da kuma faɗakarwa da kuma killace duk wani wanda suka kamu da wannan ciwo domin a rage yaɗuwar a wannan jiha tamu.
An ambato cewa an killace wasu garuruwa kamar Gyaɗe, Katagum da sauransu.
Saboda wannan ciwon ne, saboda abin yadda yake faruwa shine nan cikin garin Bauchi mun dan shawo kayan wannan cutar. To amma da ya barke ta fannin tsare a sati ɗaya kan ga farga wajen mutane 40 sun kamu. Haka Giyaɗe a kowane kai tafi Lagos suka dawo. Sai yaɗa cututtuka a cikin tsakanin mutane Giya. Sannan ita kuma yankin Zaki, saboda yanda aka samu barkewan cutar na yankin Hadeja shine muka yazana. Saboda haka an yi shi ne domin a samu a killace jama'a, a gano mutanen da suke cikin gari da wannan ciwo, a feshe garin gaba ɗaya, sa'annan kuma samu daman da za a ɗauko masu ciwo a kawo su asibiti domin su warke. To shine dalilin.
Kamar mutane 120 sun mutu a cikin wannan 'yan kwanaki sanadiyar wannan cuta ce ta corona.
A'a, His Excellency gwamna bai faɗa haka ba. Ba inda gwamna ya ce mutum 120 sun mutu, sai dai kawai ya ci mutanen da ake faɗa kai mutum 50 sun mutu ne a tsawon wata guda. Kuma da muka duba listin muka ga in ka lissafa kwana 20 ka raba mutum 150, za ga bai mutane bakwai zuwa takwas a kowane rana ba. Kawai shaci faɗin mutane ne yadda abubuwa suke yaɗuwa, kowa yana so ya nuna shi ya iya, ya tura abu ba tare da ya bincika ba.
A baya nan lokaci za yi haka ana samun irin wannan mace-mace da yawa, ko a wannan shekara ne aka samu yawan mace-macen haka?
Ba mu da wani yawan mace-mace. Yadda aka rasu a wannan shekaran kusan mun leka na wancan shekaran ma bambancin babu yawa. Kuma duk mai so ya je makabarta ya leka ya ga yawan mutanen da suke mutuwa a rana. Babu makabarta ɗaya ce babba a Azare, nan ne ake kai kowa. Yawanci kawai ana shaci faɗi ne. Irin wayannan abubuwan kuma mu ba za mu zauna muna sauraron mutane a ce kaza ba, amma maganan gaskiya shine mu dai a Azare ba mu samu wannan labarin ba, kuma mun bincika babu. Kuma duk da haka ba mu hakura ba, mun sa kwamiti su daɗa bincikawa. Sun ba mu preliminary report.
Bincike na farko da kuka samu, kamar yadda kace, me ya tabbatar muku da shi?
Ya tabbatar da yadda ake rasuwa ne normal, ba wai an tabbatar ba ne. Abin da ke so ka gane shine babu wani mutuwa da ake yi a rana guda wai a ce mutum 100 sun mutu ko a ce a sati ɗaya, babu. Kullum a gari ana mutuwa. Ban sani ba ko a garin ku ne ba a mutuwa, amma a kowane gari ana samun mai mutuwa. Kuma ka duba kaman gari babba na Azare wanda ake neman mutane 700,000 zuwa 800, an ce mutane bakwai sun mutu a rana, shi kenan wani sai ya rubuta ce mutum 100 sun mutu. Makabartun suna nan, babu ya suka yi ba. Mutum ya je ya lissafa ya gani. Akwai rijista da muke da shi mu a Bauchi, duk makabartan da za a mutum sai an ɗauki sunansa da unguwansa da shekarunsa da abin da ya kashe shi da kuma ko menene sai an rubuta a cikin littafi. Muna da shi a Bauchi, muna da shi a Azare, muna da shi a dukkan garuruwa, har masu unguwanni suna da rijistar da suke sawa.
Dr. Aliyu Maigoro, kwamishinan lafiya a Bauchi. To wata jiha da bata da nisa da Bauchin ita ce Kano, inda gwamnatin jihar ta ce za ta kafa dokar tilasta mutanen jihar sa takunkumi, wato face mask, a wuraren da jama'a ke taruwa. Gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje ne ya sanar da hakan a yayin wata ganawa da 'yan jarida a jiya Lahadi, bayan ya lura da cewa jama'ar sun yi biris da wannan umarni. Wannan gwamnan na wannan jawabi ne a daidai lokacin da adadin waɗanda ke ɗauke da cutar corona a Kano ya haura 600. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji daga birnin Kano.
Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce sun tattauna da ɓangarorin tsaro da ke jihar don ganin cewar an ɗauki tsauraran matakai kan waɗanda suka bijirewa umarnin na saka takunkumin, wato face mask, a faɗin jihar.
Wannan safa ta baki da hanci, muna roƙon al'umma, kuma mun riga mun mai da shi dole kowa ya yi amfani da wannan safa da take rufe baki da hanci. Saboda haka jami'an tsaro mun riga mun gaya musu cewa sa wannan safa ya zama dole, kuma mun yi kotuna tafi da gidanka, duk wanda bai sa wannan safa ba an riga an ba da umarni lallai a kama shi a miƙa shi ga kotu tafi da gidanka domin a yi masa tara, kuma ba zai tafi ba sai ya samo wannan safar. Idan ba haka ba kuwa to ba za a bar shi ya tafi ba. Cunkoso wuri ɗaya, wannan cuta ita dama mutane take nema wanda suke haɗa guri ɗaya, wannan ma dole ne a bi shi sosai da sosai. Saboda haka muna roƙon al'umma Kula da wannan sosai.
Sai dai Gwamna Ganduje ya ce babban abin da yake damunsa a jihar shine baiwa ma'aikatan lafiya horo na musamman wajen kula da marasa lafiya da ke ɗauke da cutar corona don ganin an magance yaɗuwar cutar.
Amma babban abu kuma shine a yi wa ma'aikatan kiwon lafiya a koyar da su saboda ɗabi'un wannan cuta da ma yadda za su bi wanda suka yi mu'amala da wanda suka kamu da wannan cuta domin su ma a ɗau samfur a wajensu. Duk wannan yana buƙatar wato koyarwa ta musamman domin awon igiya ba zai yi ba kamar yadda aka sani.
Haka zalika Gwamna Ganduje ya roƙi asibitoci masu zaman kansu idan sun samu wani mara lafiya da ke ɗauke da alamun cutar corona virus da su hanzarta sanar da ɓangarorin lafiya da suka kamata. To koya al'ummar jihar ta Kano suka ji da wannan doka ta sa makarin baki da hanci na face mask da gwamnatin ta tilasta musu sakawa? Ga dai ra'ayin wasu daga cikin mazauna Kanan.
Sunana Ahmad Ibrahim. To gaskiyar magana, sa doka ta rufe takunkumi wannan daidai ne gaskiyar magana, saboda ko babu komai kai kanka kariya ce a gare ka.
Sunana Yusuf Abdullahi. Eh to, baran ce bai yi ba, baran ce kuma ya yi ba gaskiya, saboda ta wani fannin tsari ne, ta wani fannin kuma gaskiya za a takure jama'a. Wani bayi da halin da zai siya. Hankicin ma fa kuɗi ake sa ake siya.
Sunana Sani Haruna. Ra'ayina gaskiya kan sassauta mutane musulmi wanda sa wannan takunkumi wani bakon abu ne wanda bamu san shi ba. Amma ta ce mu koma ga Allah, idan muka koma ga Allah, insha Allahu za mu samu waraka gurin Allah.
To sai dai da alama ba kawai iya matakin saka takunkumi na fuska ba ne kawai al'ummar jihar ba sa aiki da shi yadda ya kamata ba, har da batun samar da tazara tsakanin mutum da mutum a wuraren kasuwanci da kuma na ibada. Ko a ranakun da gwamnatin jihar ta ware don fita kasuwanni akan samu cunkoson al'umma, wani al'amari da masu lura da al'amuran yau da kullum ke yi wa kallon baya ba zani. Khalifa Shehu Dokaji, BBC Hausa, a Kano, a Najeriya.
To wata sanarwa da gwamnatin jihar Kano ta fitar ta ce a yau Litinin za ta kaddamar da shirin raba takunkumin fuska wato face mask kenan miliyan 1 a faɗin jihar. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 13 a Kanon Najeriya da ma Zindar a Nijar. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafa da labaran wasanni. To yanzu bari mu je Somalia, ƙasar da ta sanar da samun mutane kusan 1000 da suka kamu da cutar coronavirus galibinsu cikin makonni 2 da suka gabata. Amma duk wannan ƙaruwar masu cutar ta farar ɗaya da aka samu, jami'ai a babban birnin ƙasar Mogadishu sun gargaɗi cewa mai yiwuwa adadin ya fi haka nesa ba kusa ba. Ga dai fassarar rahoton Bella Shigo.
Sabuwar makabartar birnin Mogadishu tana a wani wuri ne da ke dab da shiga garin. Wurin akwai zafi ga kuma ƙura, da kuma tuli-tulin sabuwar ƙasa da ke nuna cewa akwai sabbin kaburbura a wajen. Akwai aƙalla iyalai huɗu da suka zo nan yau domin binne 'yan uwansu. Kowa ya sadda kai ƙasa suna addu'a ga mamatan. Kawo yanzu dai ba a san ko mutum nawa ne coronavirus ta yi ajalinsu ba daga cikin mace-macen da aka yi a kwanan nan a Mogadishu. Amma a nan makabarta sun ce sun ga ƙaruwar yawan waɗanda ake binnewa, domin a kullum sukan gina kaburbura kamar 20. Abdullahi Ali Wahiliye shi ne shugaban ƙungiyar masu kula da makabartu ta Barakat Cemeteries Association.
Taasoo macnaheedu yahay maalin walba saddex qof ama afar qof ku dhowaad oo.